Da saurare, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Matakin Nasara a Rayuwa, wanda SK Hausa TV Abuja da kuma MU Hausa TV Abuja suke gabatar muku da shi, wanda ku kasance da ni Hafsat Faruk Baki a cikin shirin. Wanda a koda yaushe wannan shirin ya shahara wajen zaƙulo muku manyan shahararrun 'yan kasuwa wanda sunan su ya shura a harkar kasuwanci, noma, kiwo, siyasar zamani da kuma daga masarautun mu da tattauna da wanda sunansa ya shura a duniya. Inda a yau za mu tattauna da ɗaya daga cikin manyan dilolin masu hada-hadar harkar gwal a wannan kasuwa ta Rimi mai albarka da kuma canji da ke jihar Kano, inda za mu ci daga bakin ciyaman. Kuma ma ciyaman ba a nan kaɗai ya tsaya ba, har harkar motoci da siyasa yana yi. To, inda za mu ci daga bakin ranka daɗe, za mu so mu ji cikakken sunanka da
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Usama Sani Jibril. Alhamdulillah, yau muna ranar Juma'a, muna gode wa Ubangiji. Allah ya sada mu da ƙaunar manzo Allah. To, wannan abu da kuka ɗan yi bayani, to sai dai yi shi a taƙaice. Dan zan yi shi fully.
Suna, sunan kamfani.
Sunanka.
Sunana Usama Sani Jibril. Usama Sani Jibril sunana. Ina da kamfani na na harkar develop, ina developing property. Nurat Ala Nur. Sannan ina sai da motoci gaskiya, ina yi shipping ɗinsu daga America zuwa Najeriya. Sannan kuma gwal, alhamdulillahi, wannan sana'a ita ce dai ta farko. Tun muna yaron kwaba har Allah ya sa muka fara tsaya da kafan mu, in ta kai ta kawo mun siyo ma, alhamdulillah, sai dai mu raba yan uwa da abokan arziki. Muna gode Ubangiji da ni'imar da Allah ya mana, kuma ba abin da za mu ce da wannan sana'a tamu mai albarka. Kuma yan baya, ƙannenmu da yayyenmu da abokanmu da duk wanda muka haɗu a kasuwar nan, muna fatan.